Wallahi jalisu hatta yusalli raka'atayn, kai zauna sai nafila raka'a biyu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Allahumma la nuhsi sana'a alayka anta kama annaita ala nafsika. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu. A wata musiba ke tasowa ta sukan magabata kamar Shehu Usman Kojin Lati. A muna dajin akwai wata mata wadda ake kira Kaltumi Alumbe, wadda ta naɗa kanta kamar ita shugaba ga Hausawa na arewacin Najeriya, kuma wata faɗa can gabakinta. To ta hito tana suka fakaice, har ta hito bayanai tana zagin Usmanu Fodiyo ta gama Allah bi rahmati. Babu irin zagin da bata mishi ba, babu irin sukar da bata mai ba, da sunan wai ita ce shugaba wai ta abin ga ta Gobirawa, da ita da wani Abdul Mai Lafiya, wanda ya kasance shi wani Abdul Mai Lafiya kusan shi ne ke ɗauke da shirin. To amma akwai wani da aka ce ma Nuhu Jangwarzo, wanda ya kasance wai jikan Bawa Jangwarzo na, kamar wanda faɗa. Sannan akwai Profesa Ado Mamman, wanda shina gangana profesa na da ke jami'a ta Maradi, kamar wanda ya faɗa shi ma. To shi wannan Ado Mamman shi to shina ba da tarihi na ƙasa Hausa da wanda Shehu Usmanu ya kafa mulki na Fulani, ba mulki na addinin Musulunci ba, ba mulki na sunna ba. To duk cikin ababen da ya fakaice shi ka suka ga mujaddadi da ainihin mai tambaya wata tasha ce ta wani rediyo. To wannan Ado Mamman ɗin ya naɗa kai ne wai shine wai profesa wanda san tarihin Hausa, shi ɗaukunan shi kamunan shi kamunan shi kamunan, yana faɗin wai Shehu Usmanu Fodiyo ta game da Allah bi rahmatihi, watan yaƙin da Fulani suka yi yaƙi na zalunci, sun karkashe mutane, akwai ma lokacin sun ka zo sun ka mutane idi sun ka halaka su. To ya dai maganganu ƙwarai ƙwarai, sai ya diba littafi, sai ya diba abin da rubuta tarihi ne na ƙarya, sai shi diba sannan shi faɗi. Ya diba tarihi na ƙarya, shi diba sannan shi faɗi. To ba wani profesa na ba, illai kawai maƙaryaci na. Abin da kawai tsara ƙarya ta kawai dan shi soki ɗai watan Fulani ko ya soki Shehu Usmanu Fodiyo ta kuma da bi rahmati. Shehu Usmanu bai da alaƙa da 'yan ta'adda. Shehu Usmanu bai da alaƙa da masu kashin mutane. Ko irin suwa aka ce musu irin su Turji. Shehu Usmanu ba tauran kenan. Su Turji ba tonka ba ne. Sannan da Turji da kakanni babu ne kama Shehu Usmanu faɗa. Balle ko a ce nan ya biyo kakanni sun kama Shehu Usmanu faɗa sun kai ta'addanci. Shehu Usmanu bai ta'addanci ba. Duk wanda ke ta'addanci irin su Gyaɗi Dogo da irin su wata Bello Turji, waɗannan ba su tare da mujaddadi. Ba mabiyan mujaddadi na ba, ba zuriyar mujaddadi ba ne, ba su tare da mujaddadi. To ya za a ɗauka ta'addanci su a jingina ga mujaddadi wanda ya kasance addini ya jaddada? To bisa ga wannan sai kasance ita wannan mata wadda ake kira Kaltume Alumbe, Kaltume Alumbe ta hito babu irin ƙanƙancin da bata mujaddadi ba, babu abin da bata faɗa mai ba, sai dai abin da ta manta, komai ta faɗa. Ta naɗa kanta wai jaruma Hausa. To ba jaruma Hausa ce ba, fasika Hausa ce, fasika Hausa ce. Saboda mi? Manzo Allah shina cewa sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, sannan kuma yaƙa ta kafirci ne. To ita wannan Kaltumi Gulumbe, watan Alumbe, ta taho tana ta zagin mujaddadi, zagi mugu mugun zagi ta kai mishi, ta jingina shi ga ta'addanci, babu irin ta faɗa mai ba. Sannan sun ce wai akwai wani wanda ya kasance shi a cikin mabiyan mujaddadi wanda an haka can wai ƙasar Gobir, wai shi ne kama shiga gidan mutane, shi ne musu fyaɗe, shi ne musu fyaɗe, kuma shi ne wai wanda mujaddadi ya tura can, wai an kai taro an haka shi. Wai mutanen garin sun kai taro sun haka shi. Jiya ga baka ƙarya, duk ƙarya ga wanda ka yanta, Profesa Ado Mamman shi ka ƙarya ɗin. Ba profesa ba ne, profesan ƙarya ne. Allah ya ɗebe mai albarka. Allah shi kaskanta shi. Wadda ci zarafin mujaddadi rubutu na ƙarya ya zagi mujaddadi ciki ne fakaice, muna roƙonka Allah ka san mujaddadi a kai ne. Wannan ita kuma ana kiranta wai jaruma Hausa, fasika Hausa ta, wadda ya kasance baka karuwata, sannan bayan haka nan ba musulma ba ce. Saboda me? Kaltume an kasa mata Alumbe. Wa aka ce ma Alumbe in ba kafiri ba? To, kun ji ashe ko professor Kirista na. Duk ƙarya ta, ba wani abu na ba.
Ɗan Ubayyu ba su haɗa Fulani da Hausawa faɗa, saboda Hausawa da Fulani haɗe suke. Sannan kuma Fulani da Hausawa su suka taru suka yaƙi ta'addancin da wasu suka yi. An Shehu Usmanu ya tuya ƙasa Hausa, ya faɗi ƙasa Hausa ko ta kashi uku. Akwai wanda ya kasance musulmi na tsintsa, ba su bauta gumaka. Akwai wanda ya kasance sun kaɗa musuluncin su da bauta gumaka da kafirci. Akwai wanda ya kasance kuma kafirai na tsintsa. To waɗanda aka kafire tsintsa da masu haɗa wata musulunci da bautar gumaka kuma musulunci da tsahi, suna Mujaddadi ya yaƙa. Dan duk wanda a musulmi ya kasance shi tsahi, ai kafiri ne. To suna Shehu Usman da ya yaƙa, kuma ya kafa daula ta musulunci. Daula ta musulunci da aka kafa, an kafa ta tsakanin Fulani da Hausawa. In kuma mutum na son ya sani tarihin da annan na birnin Sokoto da masarauta ta birnin Sokoto, majalisa ta birnin Sokoto, majalisa ta Mujaddadi ba shi da a cikinta ba. Akwai Hausawa wanda ya kasance suna da matsayi cikinta, kuma har yanzu in ka zo majalisa akwai wanda ya kasance watan Gobirawa na suna da babban matsayi cikin majalisa ta Mujaddadi. Suna da matsayi cikin wannan majalisa ta mu ko ta musulunci, suna nan an san su. Waɗance nan ga ba su san komai cikin tarihin musulunci ba, illa dai kawai Kiristoci na sun ka taho wai su da dubara, wai su yaƙi musulmi, su haɗa musulmi da musulmi faɗa. Don haka suka son su haɗa kan Fulani da kan Gobirawa da kan Hausawa a gauza. To babu wannan insha Allah, saboda Shehu Usmanu ya yi bayani, cikakken bayani, kuma Shehu Usmanu ya karantarsuwa, cikakken karantarsuwa, kowa ya fahimci da aka ce Mujaddadi. Mujaddadi ya yi aiki da musulunci kuma ya ƙare. Sannan bayan ya ƙare kuma ya bar daula ta musulunci. Daula ta musulunci ita har yanzu ita Turawa da suka zo suka ci ainihin daular Usmaniya da yaƙi, bisa ga abin da Allah ya kaddara wanda ka iya faruwa ko ina. Duk daula tana iya samun canji kan wasu ababa. Turawa sun ci dauloli masu yawa, ba wagga daula ta Sokoto ɗaya sun ka ci ba. Daula ta Sokoto ƙarfi, Turawa sun ci ta da yaƙi. Sun ci daula ta Bagdada da yaƙi. Daular Bagdada ta yi ƙarfin daular Sokoto. Sun ci daula ta Andalus da yaƙi. Daular Andalus ta yi ƙarfin daular Sokoto. Andalus ta yi Sokoto ƙarfi nesa ba kusa ba. Amma bisa ga hukunci na Allah da irada ta Allah ta riga ta gudana, Allah shi ko da ya so. Bisa ga haka ne ya kasance daula watan ta Sokoto Allah ya kawo ta ga hannun Turawa, su wannan Lugard. To suka zo suka ci Sokoto, sun tarar da adalci, sun tarar da musulunci, sun isko komi na tsare yake, shari'un mu tsare suke, komi tsare yake bisa ga alkitabu wa sunna. Suka zo sai suka ce to sun yarda da tsare-tsaren ga sun kware da, amma za su hidda su tsare-tsare wanda su yarda da su ba. Ba su yarda da wanda ya sata a kace mai hannu ba, ba su yarda da wanda ya zina a bulale shi ba. Suka hidda wannan, suka ce sannan kuma babu bauta. Duk wanda ya kasance aka ci watan da yaƙi aka bauta shi, suka ce kuma sannan sun kashe bauta. Suka dai shata dokoki wanda suka son abi. Bayan sun zauna sun zamna, mulkin su ya nare, sun gudanar da mulki sosai, sun ga duk ayyukan son su yi sun yi, sun tsaye da daula wanda ya kasance tasu ta. Amma sun ga lalle hakika bai yiwuwa daular ga suka son su karya ba ta karuwa. Saboda mi? Akwai Alƙur'ani, akwai sunna da ake bai da shi, sannan akwai shari'u wanda ake bayar su, kuma shari'un gudun da adalci na, babu inda sun kace an yi zalunci. Bayan sun kace Mujaddadi ya zalunci, suka zo suka kafa daula wadda sun ka aiko ta waɗanda ya kasance mabiyan Mujaddadi na. Su Attahiru Ahmadu an ka isko ko a diba tahiya har sannan ha ana bi da Alƙur'ani da sunna. Da suka to suka diba, suka ga lalle haƙiƙa ga Qur'ani, ga sunna, ga kuma makarantu na musulunci, sannan ga kotu kotu na musulunci, wanda ya zina a jehe shi ko kuma a bulale shi, wanda ya sha giya a bulale shi, wanda ya ɗauki abin wani a yanke mishi hannu. Suka ce to sun jaye yankan hannu, sun jaye kashi ga wanda ya zina ko kuma da ya liwaɗi. Haka nan kuma watan sun jaye wanda ya sha giya a bulale shi. Suka ce sai dai a sassauta a komo a bi ƙa'idodi. Sun jaye abubuwan nan, sannan kuma sun jaye bauta, ba bauta. To abin da sun kai kenan ha, ba su rubuta komi ba, amma duk inda sun kaci da yaƙi irin can ƙasashen kafirai arna, sun ka aza su akan addini, saboda su wasu da addini. Sai ko su kawai watan harazube suna bautar wasu, suna bautar wuta, wasu suna bautar itace, wasu suna bautar wasu ababa dai haka. Suka zo suka ruguje wannan, suka ce sun aza su akan Kiristanci, amma ba su aza akan Kiristanci ba, dan musulmi sun ka same mu ko, amma irin su Kaltume annobi sun same su kafirai maguzawa, sun sa su akan addinin Kiristanci. Irin su Ado Mamman sun same su maguzawa, sun kaza su akan mi? Akan addinin.
Shi na suke sama gare shi. Mu alhamdulillah babu Kirista Sokoto, kuma har yanzu ba Kirista Sokoto. To sai dai baki, ba mu da Kirista Sokoto, ba hakan ɗan Sokoto gashi wanda aka samu Kirista. Muna gode Allah da wannan. Wannan watan daula ce ta mujaddadi wanda an ka dora akan kitabu sunna kuma akan tasawufi. Bisa ga tasawufin da mujaddadi ya azamu, shi na tsantseni da taka tsantsan na shari'a, shi na ake bisa gare shi har yanzu. Har yanzu kana ganin ga makarantun ne nan na zaure ba a komai cikin su in ba karatun addini ba. Ga makarantun ne na yara, karatun allo na akai, ga sunan zauren da mujaddadi ya bari har yanzu akwai sauran suna nan, ba iya da karkashe su ba. To muna gode Allah da wannan, amma sai na aka son wai yanzu a yi ƙoƙari a ga lalle haƙiƙa an hautsi ga daula ta mujaddadi an karya ta, amma karya kuma ta wani yaƙi na dubara. To yaƙin dubara bai cin musulmi irin waɗanda ya kasance musulmi na an so samu tarbiyya ga mujaddadi. Mu wannan yaƙi ba zai ci mu ba. Ba wani yaƙi wanda ka zakuwa ya ci mu ba. Mu ɗauka takobi ko mu ɗauki bindiga ko mu ɗauki adda mu sari wanda aka wanda ka la ilaha illallah. Mu su hillalin da an can suna ta'addancin su, su da Allah, ba mabiyan mujaddadi na ba. Sannan ko karatu sai ba. In ka bincika duk makarantun da a cikin birnin Sokoto, ba ka samu makaranta guda da kace ta yi ɗan ta'adda. A ce ga hatan yau shi na ya karatu, shi na karatu allo kuma cikin daji shi na ta'addanci. Ko sun turji dukkanin su ba karatu sun kai ba, ko fatiha ba su iya ba. Sannan ana tambaya suna cewa su ba su sallah. Akwai wanda an ka tambaya an ka ce kana ka san fatiha, ce bai san fatiha ba. Kana sallah, ce bai ta sallah ba. Kana azumi, ce bai ta azumi ba. Wa haka da cikin birnin Sokoto? A ce ga bai sallah ce cikin birnin Sokoto amma bai iya fatiha ba, bai sallah, bai azumi. To ƙarya kika yi, fasik a Hausa, ƙarya kika yi, fasik a Hausa, ba ki haɗa musulmi da musulmi. Wannan jinga da ki ɗauko ba ki iya cinta. Ƙarya haka yi Ado Mamman, jinga da ka ɗauko ba ta shiwa gare ka. Ka gama wai Hausawa da Fulani faɗa ba ku iyawa. Sannan kuma abin ban mamaki, wai yanzu waɗanda da kace su a shugabannin Hausawa suna talla, suna ta'addanci, ba su hitowa ga hili. Ana cewa ga mutum shugaba na, amma ba ga hili yake ba. Iyaka ko su turo ga audio ko sun ƙi hitowa bayyane ga su a gansu ga suna. To ina wa suka shugabanci suke? Ina wa suka shugabanci Hausawa suka shugabanci? Tun da sun ce Hausawa na da ɗimbin yawa, ko su ne shugabannin Hausawa, to su hito ga hili su jagoranci faɗa da Hausawa da Fulani mana. Amma sun kuma ce sun laɓe matsorata. Eh, ai in ka ji ɓanna cikin gari kura ta. Zaki kan cikin dawa shi ka ɓanna Allah. Don hakan ga munafikan Allah na, Yahudawa na ba kowa na ba. Sannan ba mu ma ce musu Yahudawa, za mu ce musu kawai dai wata mutane da kasance ba su da addini. Ba Kiristoci na ba, Kiristoci na ba, ba su Kiristanci. Wata maguzawa na, cikakken maguzawa, cikakkun maguzawa ne. Ba Kiristanci suka yi ba, dan duk Kirista wallahi bai zagi masu albarka. Ba ka samun Kirista na ƙwarai ka ga ya buɗe baki ya zagi irin Shehu Usmanu, ya jefa mai kalaman suka jefa ba. Don haka ga mun san cewa waɗannan arna ne, cikakkun arna ne, arna ne, arna ne, arna ne. Ba Kiristoci ba ne, don mu wanke Kiristoci. Kiristoci ba su zagin masu albarka. Kiristoci ba su zagin masu girma. Duk wanda aka girma suna bari yadda girma ne. Ai ga Dabora na abin ta yi, ai abin da Kiristoci sun kace ta abin da ba daidai ba, abin da an kai mata daidai da an kai mata. Ba haka suka ce ba? To yanzu yoshi na aka ce wai har su laɓe ga Kiristanci? Don haka ba Kiristanci na ba. Kan mu kowace da suka Kiristanci. Maguzawa na arna ne. Don haka ga annancin suna suka so su yi amfani da shi, sun ɗauko ta jinga su taho su ci ta, su haɗa Fulani da Hausawa faɗa. Sannan kuma wallahi ku sani ba shugabannin Hausawa ba ne. Hausawa ba su da shugabannin da ka ɓacin Shehu Usmanu. Babu su cikin Hausawa. Babu Bahaushen da ka zagin Shehu Usmanu, babu shi. Babu kuma Bagobin da ka zagin Shehu Usmanu, babu shi. Da Gobirawa da Hausawa da Fulani abu gudana, ba su da bambanci. Addinin su guda, Allah su guda, manzon su guda, alƙiblar su guda, addinin su guda, sallah su kai, azumi su kai, suna fitar da zakka. Don hakan ga sun riga sun game cikin su babu kafiri balle guda shaki guda. Muna roƙon Allah shi san muna gare ta. Sannan kuma bayanunuka suna ta game da waɗanga mutane insha Allah. Ko da sun kalabe kamar yanzu irin Abdullahi Mai Lafiya da ya laɓe da shi da Dr. Nuhu, da kai shi da Dr. Nuhu Jangwarzo, wanda ya kasance ce maka ya Jangwarzo, ƙarya shi kai, ba jikan ba Jangwarzo na ba. Haka nan Kaltume Alumbe, dukkanin waɗannan ya kasance laɓewa sun ka ba su hito ga hili ba. Da sun cika cikakkun 'yan iska, cikakkun 'yan ta'adda, su hito ga hili su yi ta'addanci su a gani.
Su gani suna kwashewa lafiya. In ya so a gani da su da bora haka yakan zuwa al'umma. Ba mai zagin Shehu Usman da wannan zagin da ya ƙyale shi. Ko wani na ba za a ƙyale shi ba. Ba mu ƙyale duk mai zagin Shehu Usman da wannan zagin da ya mishi. Duk abin da ka faru sai dai shi faru. Amma ko shi to bayyana zagi Shehu Usmanu, duk abin da tunanin shi faru gare shi na faruwa gare shi.